Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu. Barkanmu da sake kasancewa da ku a cikin cigaban labarinmu mai suna Ni da Amaryata, wanda yake zuwar muku daga tashar Kundin Hausa Novels. Khadija Usman ta rubuta muku shi. Tare da ni mai gabatar muku Maman Al'amin, a ƙarƙashin kulawar Abban Dausayi. A baya mun tsaya ne a inda gyaɗa kanta ta yi tana mai share hawaye, amma wasu na ƙara zubowa. Ganin dai kamar ba za ta iya control ɗin hawayen ba, ya sa ya basar ya ce da ita, "Tashi ki samo abu a haɗa mata madarar ko?" Cikin maraice murya ta ce, "Yaya, to ai da mutane a cikin gidan da yawa, ni kuma ba na son in shiga da ita gidan a yi ta tattausaya mata. Bari kawai na miƙo kwaf ɗin can, don ban san waye ya sha tea ba. Dan jaraba ma ka ga yaya, an yi mutuwa ma amma sai da aka samu wanda ya gaza jurewa cin ɗan lokaci, ya zage ya maƙare kofi da shayi. Da ganin yanayin kofin ma haɗin kauri aka yi, sai ka ce masu bautar ci. An gaza haƙuri kowa ya warware. Allah dai ya sa kowa da ya sha ya yi gyatsa ya ce Allah ya ji ƙan anty." Sai ta saki kuka mai sauti. Baya cikin yanayin jin daɗi, don har yanzu ji yake yi kamar mafarki yake yi, wai Aliya ta mutu. Kin ga ya isa haka. Allah ya ji ƙanta. Miƙo kwaf ɗin a yi a haɗa a bata. Kin ga ana jira na a waje. Ai wallahi na fasa bata a wannan kwaf ɗin. Ita da take baƙuwar duniya a tashi a ɗauki tsohon kofin da ba mu sani ba ko mai dartsa ya sha da shi, kawai a bar 'yar marainiyar Allah. Ka je fat ɗinku mana, ai ba za ku rasa abin da za a bata a ciki ba. Kuma in ma za a ce na magada ne kayan, ai ita ce magajiyar. Shi sai yanzu ma ya tuna da kayan da suka sisiya don shirya ma haihuwar. Bisa dole ya nufi ɓangaren nasu duk da da 'yan uwan Aliyar, hakan bai hana shi shiga ba, don shi ma ai 'yan uwan shi ne. Ɗakin da suka ajiye kayan ya nufa inda ya iske su ajiye kamar yadda suka ajiye su. Ƙwalla da ta zubo masa ya share sannan ya fara bincika kayan, sai dai shi ma kamar mace haka ya zama. Dan zamewa ya saki kuka ya shiga tuna lokacin da suka je siyan kayan. Tana ta jidar kayan mata har da su ribbons, har yake tsokanar ta yana cewa ƙwaƙwido za ta haifa. Ita ko tana cewa in ta tashi haihuwa mai gashin Larabawa za ta haifa. Bai san adadin lokacin da ya ɗauka ba yana kukan, har sai da ƙanwar Aliya ta zo wucewa ta ji kamar shashsheƙar kuka. Ta yi tunanin ko wasu ne a danginsu, ta shiga ta taya ta, sai kawai ta gan shi zaune riƙe da fida yana kuka. Jin an buɗe ƙofar ya sa shi ɗagowa. Ganin Sara ce ya sa shi miƙewa yana lalubo hankacif a aljihunsa ya shiga goge fuskarsa. Ganin shi namiji yana kuka ga kuma kayan bebi nan a zube wanda wasu har da ita aka je siyan su. Hakan ya karyar mata da zuciya ta kasa magana illa kukan da ita ma ta kama yi. Ganin haka shi ma bai ce da ita komai ba ya wuce ta ya buɗe ƙofar ya fita. A zaune ya iske ta zaune tana jingine da yarinyar. A zaune ya iske ta zaune tana jijjiga yarinyar da yanzun ta fara kuka. Karɓar ta yayi ya samu guri ya zauna, sannan ya buɗe wata ƙaramar leda da ya ɗauko. Zamzam ne sai dabino ɗan Saudiyya. Ɗaukar yarinyar yayi ya saita bakinsa a daidai kunnenta na dama ya shiga yi mata kiran sallah. Bayan ya gama da nan ya koma hagu sannan ya kira ta da sunan Aliya. Sannan ya sa dabinon a bakinsa ya ɗan tattauna. Sannan ya saita bakinta da dabara ya sa mata. Da kaɗan-kaɗan tana lasa har ta tanɗe tas. Ruwan shi ma ya bata ta sha. Kallon Nihila yayi da ta tsare shi da ido ya ce, shi kenan yanzu ba sai an bata madarar ba. A bari zuwa anjima don na ga ta ma yi bacci. Ɗaukar ta Nihila ta yi don ba ta iya goyo ba, sai ta saɓe ta a kafaɗarta, shi kuma ya miƙe ya fice don komawa amsar gaisuwa. Yau aka yi sadakar bakwai, don haka 'yan uwa duk yau suka watse. A iya wannan lokacin kowa ya fahimci soyayyar da Nihila ke yi wa Little Aliya. Don haka ko da 'yan uwan Aliya suka buƙaci ta ba su yarinyar, Hajiya Aisha cewa ta yi ba za ta iya nisa da yarinyar ba. Don haka ba su tsaya jayayya ba don sun ga duk ɗaya ne. A wannan lokacin na rasuwa ba yadda Ammar bai yi ba don ya samu ya haɗu da Nihila, amma Ahmad ya ce masa Nihila ta je Kano. Ba don ya yarda ba, kawai dai ya san ba yadda zai ne shi ya sa ya haƙura. Amma bari komai ya lafa sai ya ƙara dawowa, domin har yanzu yana cikin tashin hankalin Nihila. Sosai Nihila ta mayar da hankalinta kacokan ga rainon Little, wanda hakan ya jawo mata soyayyar Hajiya Aisha. Hatta shi kanshi Abba ya ƙara jin soyayyar Nihila a zuciyarsa.
Shi kuwa Ahmad kullum baya da ma lokacin kansa yanzu, domin ya mayar da kacokan lokacinsa gurin aiki. Yau Nihila ce zaune a compound tana ba wa Little madara. Mahmud na zaune ya sa ta gaba yana mata surutu, wani ta bashi amsa wani kuma ta ƙyale shi. Mai gadi ne ya rugo yana mata sallama. Ɗagowa ta yi tare da faɗin amin alaikas salam baba, sannu da aiki. Yauwa Hajiya, barka da hutawa. Dama baƙi kika yi suka ce na yi musu iso. Jim ta ɗan yi alamar tunani sannan ta ce baƙi fa ka ce baba. Ƙwarai kuwa Hajiya. Duk da dai ɗayan ba baƙo ba ne amma yana tare da wata. Dan abokin ƙaramin mai gida ne wato Alhaji Ammar. Shiru Nihila ta yi kamar mai tunani sannan ta ce ka ce yana tare da mace? I Hajiya ƙarama. Tunaninta ya bata cewar Ramla ce, lallai da wannan damar za ta yi amfani a gaban Ammar ta nuna masa kuskurenta na afkawa makauniyar soyayya. Shi kuma ta ƙara jaddada masa ba za ta iya aurensa ba. Don haka ta kalli Baba mai gadi ta ce, ce musu su shigo. An gama ranki ya daɗe. Sannan ya miƙe daga duƙen da ya yi. Da kallon tausayi Nihila ta bi shi. Allah sarki talaka bawan Allah, kuɗi masu saya wa mutum girma da darajar da bai yi tsammanin samu ba. Wanda ya kamata ta kira shi da baba, yanzu shi ke kiranta da Hajiya har yana duƙa mata. Ita kam za ta faɗa masa ya daina kiranta da Hajiya ya kira ta da ‘yarsa ko sunanta. Tana nan zaune ta hango daga nesa ya wangale musu ƙofa ba tare da ta canza daga yadda take zaune ba. Ta ce Mahmud ya ɗauko kujeru guda biyu. Sai da ya fara ɗauko ɗaya sannan ya koma ya ɗauko ɗayar. Daga ɗan nesa da inda take zaune ta sa ya ajiye kujerun. Bayan ya gyara kamar yadda ta ce ya yi, yana juyowa idonsa ya sauka a kan Ammar. Ai kuwa da gudu ya yi niyyar kwasa don ya je gare shi. Amma kallon da Nihila ta bi shi da shi ya sa shi nutsuwa ya waske ya nufi cikin gidan. Sam ba ta kalli ɓangaren da suke ba, su kuwa sannan a hankali suka ƙaraso inda suka hango ta zaune. Sai da ta ji isowarsu sannan ta ɗago don yi wa Ramla barka da zuwa. Amma me? Sai idonta ya sauka a kan na yarinyar. Miƙewa ta yi tsaye tana mai ƙare mata kallo daga sama har ƙasa. Duk da girma da sauyin abubuwa a jikinta, shekarun ba su kai wanda za ta manta da ita ba. Don haka ta nuna tana faɗin, wa nake gani kamar Aisha, ko in ce Ayusha? Ni ma wa nake gani kamar Nihilan Daddy? Faɗaɗa fara'arta Nihila ta yi kafin ta ƙarasa inda Aisha take suka rungume juna. Kallonsa Ammar ya yi kafin ya ce da Aisha cike da mamaki, dama kun san juna ne? Sai da suka saki junansu kafin Nihila ta yi wa Aisha nuni da gurin zama. Sannan Aisha ta kalli Ammar ta ce sosai ma kuwa uncle, ka manta ƙawata lokacin muna Sultan Memorial Academy, wadda lokacin an kusa bikinku da Aunty Ramla ka je, har ka je ɗauko ni school muka zo tare da ita ta gaishe ka. Ba ta tsaya ba ta tafi lokacin direbanta ya zo ɗaukar ta ita ma. Da muka tafi hanya kake tambaya ta wace ce ita na faɗa maka? Ka tuna yanzu? Ƙuri ya yi wa Nihila da ido, tabbas ita ce, don tun a wancan lokacin ma da ya ganta ya furta za a yi ballagaza, amma kuma duk da hakan ya tafi da tunaninta. A kullum burinsa a ce ya same ta ya gyara mata nutsuwarta, ya maida ita first class sannan ya fara more ta. Tun a wancan lokacin ya so a ce ya samu galabar dasa mata soyayyarsa, don ya san a wannan shekarun nata za ta amshi saƙo kuma ta yi yadda ake so. Amma sai hidimar aurensa ta hana sa tunawa da wannan ƙudurin nasa. Bayan wani lokaci kuma ya tambayi Aisha ko ina wannan ƙawar tata. Nan take faɗa masa ita ma ta daina ganin ta a school kuma har gidansu ta je ta tambayi dadinta. Sai ya ce mata ya fitar da Nihila karatu ƙasar waje. Ko da Ammar ya ji haka ya yi farin ciki domin ya san idan ta dawo lokacin ko bai ɗora ta akan network ba to ta riga da ta gama hawa tunda har ta je karatu ƙasar waje. Shi sam ya ma manta kamanninta. Amma surar tana nan daram a zuciyarsa, kullum yana saƙa ya zuwa wannan lokacin ko ya yarinyar nan ta zama. Kun san maneman mata ba ruwansa da kyan fuska. Duk lokacin da ya haɗu da ke to fa surar jikinki zai ƙare wa kallo. Wani a fakaice wani mara kunyar kuma a zahirance. Allah ya sa mu dace ya kiyaye mazanmu da zuri'armu baki ɗaya da faɗawa halaka amin. Ka ga uncle, kawai ka yi tafiyarka anjima ka zo ka ɗauke ni. Ai abin ma mai sauƙi ne domin ta gida ce. Dawowa ya yi daga duniyar tunani bayan da ya tafi sannan ya ce to shikenan ba ki da matsala. Ko da ya juya don tafiya, waigowa ya ɗan yi. Ya so ko gaisawa su yi da Nihila amma ina, ya ga alamar yarinyar ta ƙaro wulaƙanci don ko iskar da ta kwaso shi ta ƙi ta kalla.
Gani ma take yi kamar ba shi a wajen. Amma ba komai tunda sun san juna da Aisha kuma ya san Aisha akwai iya kalami da kalallame mutum. An jima in ya dawo ya san har ɗan kiss ya samu ko da a goshi ne. Ku ji fa kamar wani mijinta. Ganin ya tafi ya sa Nihila tashi ta kama hannun Aisha suka shiga ciki, ba su samu kowa a falon ba. Da haka suka zauna a nan, ta miƙa mata Little da ta yi bacci ta ce, "Riƙe min sweetie na, bari na kawo miki ɗan abin taɓawa ko?" Ke ni bar abin taɓawan nan. Zo ki bani labarin Isha, ina kika sami yarinya haka mai kyau? Ba ta yi kama da ke ba amma na ga kin nuna kamar 'yarki. Kin ga ni ba na son dogon surutu da tambayar ƙwaƙwa. Kuma sai na kawo abin da na niyya, kuma dole ki ci ki sha. Tana kaiwa nan ta nufi inda firij yake. Ita kuwa Aisha bin bayanta ta yi da kallo. A zuciyarta tana yaba kyau da sura irin ta Nihila. Lallai dole uncle ya ƙwace da yawa. Dawowa ta yi ɗauke da ɗan ƙaramin bowl cike da fruit salad, sai gorar ruwa da ɗan ƙaramin cup. Sai da ta ajiye inda ya kamata sannan ta tsuguna ta ɗauki Little ta ce, "Maza ɗan aika wannan kafin a ƙare abinci." Da kallon mamaki ta bi ta sannan ta ce, "Ƙawata, kina fa kashe ni da mamaki. Shin nan gidanki ne ko gidanku?" Ta ƙarasa magana tana bin falon da kallo. Don ga dukkan alama mamallakin wannan gidan wani hamshaƙin mai arziki ne. Tabbas gidan su Ammar masu kuɗi ne, amma kuma gidansu bai ko kai rabin wannan haɗuwa ba. Haɗiye duk tunaninta ta yi ta kuma gimtse sinkin tambayoyinta a bakinta. Don dole ta nemi sanin yadda suka baro Kano. Don ta ga arziki ya ci uban na da. Ajiyar zuciya ta sauke bayan da ta sa haɗaɗɗen kuma sassanyen fruit salad, sai ta lumshe ido. Kuma bata ce komai ba har ta gama sannan ta goge bakinta da tissue. Ta kalli Nihila, "Ƙawata, na san dai tun da kika gani da uncle kin san me ya kawo ni ko? Ga mu mun zo da ƙoƙon bara a taimaka a yi haƙuri. Duk da ban san laifin ba amma na san mai girma ne, ki dubi Allah da ma'aikinsa ki yi haƙuri. Wallahi uncle yana miki son da in ya rasa ki to fa yana tsakanin mutuwa da rayuwa. Duk da yanzu na lura Nihilan tamu matar manya ce, amma a ji tausayin mu a maida mu." Murmushi Nihila ta yi wanda ba za ka fassara yanayin da take ciki ba. Kallon ƙasa-ƙasa ta yi wa Aisha sannan cikin salonta mai tafiya da zamaninta ta ce, "A tunanina tun da ke alƙali ce kamata ya yi ki fara jin abin da ya raba tsakani tukun kafin ki ce za ki yi sulhu. Da farko dai kawunki ne ko ma yayanki ne dai bai cancanci macen ƙwarai ta zauna da shi ba. Sannan duk wanda ta san ciwon kanta ba za ta yarda ta auri namiji irinsa ba. Shi ɗin ba mijin aure ba ne." Labarin abin da ya faru ta faɗa mata sannan ta ci gaba da cewa, "A matsayinki na mace kuma an ce ciwon ‘ya mace na ‘ya mace ne. Shin hukuncin da na yanke na yi daidai ko ban yi ba?" Tabbas ‘yar uwa, hukuncin da kika yanke shi ne daidai. Kuma da na san hakan ce ta kasance, wallahi a wannan karon ba abin da zai sa na shiga sabgar uncle. Amma yanzu ƙyale shi, ai jiki magayi. Yanzu ga shi ya tashi ya saki matarsa a banza a wofi. Ke ɗin kuma yana shirin rasa ki. Ko ma in ce ma ya rasa ki ɗin gaba ɗaya. Hmm, kenan ma ya saki matarsa. Haka na ji labari. Kuma ko da na tambaye shi ce min yayi, ita ce ta ce sai ya sake ta. Amma ni na faɗa masa ko da hakan ne ta yi ƙoƙarin zama ma da shi. Ita ma nan ta ba wa Nihila labarin auren da irin zaman da Ramla ke yi a gidan Ammar ɗin. Amma duk da haka ƙawata, ya kamata ki duba. Kin san wani yakan zama silar shiryuwar wani. Wallahi uncle na son ki sosai. Kuma na san saboda son da yake miki, ko cewa kika yi ya daina duk abin da yake yi na san zai daina. Kuma kin san Hausawa sun ce so so ne amma son kai ya fi. Yanzu ba ki san wane irin miji kuma za ki aura ba. Ba mamaki halinsa ma ya fi na uncle ɗin muni. Kin ga, ya isa haka. Nihila ta katse ta, "Daina jawo min bala'i, kuma ma wa ya ce miki ba ni da aure? Ki ganni da yarinya sannan ma ki zo kina min maganar wani ƙato? Dan Allah mu bar maganar. Kar bugun zuciyata ya shigo ya ji, ki ja min salalan tsiya." Ga lala Aisha ta bi Nihila da kallo tana shirin yin magana sallamar Ahmad ta ratso falon. Assalamu alaikum wa rahmatullah. Aminu alaikum salam wa rahmatullah. Dukansu suka amsa masa amma sai Nihila muryarta ta fi fita don ita ta ja ta da tsawo. Wash Allah, ya furta yana mai ƙoƙarin zama a ɗaya daga cikin kujerun. A hankali Nihila ta taso tana faɗin, "Sannu da dawowa Abban Little. Gaskiya za mu ci ka tara kwana biyun nan." Cikin kasala da nuna gajiyar da ya yi yana lumshe ido ya furta, "A rufa min asiri, laifin me kuma na yi?"
Uwa da ‘yarta suke shirin ci na tare da ba mamaki ba ni da abin biya. Cikin salon da ita kanta Nihila ba ta san tana da shi ba. A ɗan shagwaɓance ta ce, ba kai ne ba, yanzu ba ka da lokacinmu. Little na son a yi mata wasa amma ba ka nan. Tunda alamunta sun nuna ta fara gajiya da wasan hannu ɗaya, tana son a dinga karɓa-karɓa. Kai kuma ka mayar da kanka agogo. To ai ko agogon ma yana hutawa wataran in batir ya mutu. Tunda ta fara magana ya ji ya ɗauke wuta, yarinyar nan so take ta sa shi bayyana asirin zuciyarsa. Shi kuma yana tunanin zubewar ƙimar shi idan har ta bijirewa buƙatarsa. Yanayin da suke gudanar da rayuwa yanzu ya fi komai burge sa, hakan ke ƙara kwaɗaita wa zuciyarsa son su zama abu ɗaya. So da kulawar da take wa yarinyarsa, shi har abin ma mamaki yake ba sa. Kalamanta na yanzu sun ratsa kowace matafiyar jini ta jikinsa, sun tsaya masa a ƙwaƙwalwa da zuciya. Ji yake yi ina ma su tabbata tana mishi wannan salon. Aliya mace ce mai iya tattali da nuna soyayya ga abin da take so. Shi ya sa da ya rasa ta yake jin ba Little kaɗai ta yi rashi ba. Ba ita kaɗai za a kira marainiya ba har da shi. Sai dai cikin ƙanƙanin lokaci ya saso kansa, shi da ita ba cikakkun marayu ba ne, su guragun marayu ne. Jin ya yi shiru ya sa ta kuma faɗin yawwa sai kuma wani laifin da kake yi a ɓoye, wato barin kanka da yunwa, shi ma mun kama ka. Don haka ba za mu yarda ba yanzu. Ba tare da ka yi wanka ba sai ka fara cin abinci tukun. Yanzun dai ina zuwa. Ta ƙarasa maganar tana miƙewa ba tare da ta jira amsar da zai ba ta ba ta yi waje. Ita ko Aisha tsantsar mamaki ya hana ta magana idan ta fahimta ma kenan uncle ya san ta yi aure, shi ne ya ce ta zo, to ta ce mata ta kashe aurenta ta fito ta auri uncle ko me. To ai ita a yanda ma ta ga wannan salon soyayyar to ba ta ga alamun za a iya rabuwa ba. Oh aure daɗi, dubi yadda Nihila ta zage tana kulawa da mijinta ba ko kunya. Katse zancen zuciyar ta yi ta hanyar kallon Ahmad sannan ta ce, ina yini yallaɓai? Buɗe idonsa ya yi don shi ya ma manta da wai su biyu ya gani a falon. Da wallahi wata yunwa yake ji ga kuma gajiyar da ya yi yau. Lafiya ƙalau ya kike? Ƙalau. That is good. Ya faɗa sannan ya daɗa zamewa jikin kujerar yadda zai ji daɗin jingina. Da sallama Nihila ta shigo ɗauke da ƙaton tire. Masu aiki biye da ita da wasu tarkacen. Bayan sun ajiye a falon suka gaida Ahmad suka fita. Sai da ta fara haɗa wa Ahmad komai sannan ta furta, Abbanmu, tashi ka ci abincin nan tun muna mu kaɗai. Da kai ya yi mata alamar to, duk da idonsa rufe yake. Ganin ya amsa mata ya sa ta matsawa kusa da Aisha wadda ke amsa waya tana ƙoƙarin miƙewa. Na ga kin miƙe me kike nufi? Bayan ga abinci na kawo miki. Wallahi abincin nan a ƙoshe nake. Uncle ne ke kira na wai yana waje. Don haka ni zan wuce. Tare suka jiyo sannan Nihila ta kalli Ahmad ta ce bari na raka ta bakin gate. Kuma ka cinye abincin duka kafin mu dawo. In ka zuba wani a jaka ga Little nan na kallon ka za ta faɗa min. Dariya ya yi sannan ya ce ai ban ma isa ba in yi yunƙurin hakan ma bare in aikata. Har sun kai bakin ƙofa ya kira sunanta, Maman Little. Juyowa ta yi amma sai ta ga ya ɗan haɗe fuska ya ce kada ki ƙarasa bakin gate ɗin nan. Kada ki ƙarasa bakin gate ɗin nan a haka. Dan su Baba Audu da drivers duk suna nan suna hira. Ki raka ta iya compound ma ya wadatar. Da to kawai ta amsa masa suka fice a compound ɗin kuwa ta bar ta. Aisha ta kalle ta ta ce, to ƙawata ba sai na ce komai ba, na ga amsar da zan bayar. Sai dai kafin na koma Kano ina nan dawowa don kawo miki invitation card. Ki tambayi oga ya taimaka ya bar ki ki je. In ya ƙi ki kira ni, ni zan roƙe shi. Dariya kawai Nihila ta idan bata fahimci wa Aisha take nufi da oga ba. Nan suka ƙara sallama ta tafi ita kuma ta juya ciki. Tunda ta tunkaro motar ji yake kamar ya tambaye ta tun a waje. Amma ya daure ta shiga har suka fara tafiya. Jin bata ce mai komai ba ya sa shi cewa daughter, wai ya kuka yi da ita ne? Ba yanda muka yi, kawai dai ta ce min ba za ta iya kashe aurenta ta aure ka ba. Fakat. Wani wawan birki ya taka, wanda sai da goshin Aisha ya daki gaba, sannan ƙeyarta ta daki baya. Cikin tsoro da nuna firgicin ganin yanayin da ya koma a ƙanƙanin lokaci take kallon shi. Kamar wani sakarai ya ce, me kika ce? Na ce me kika ce? Ya faɗa a tsawace. Bakinta na rawa ta furta, dama cewa na yi ko ta yi aure ne baka sani ba. Ubanki ta aura? Na ce ubanki ta aura? Ya faɗa a zafafe yana mai kallon inda take.
Yanayinsa sai ƙara ba ta tsoro yake, don haka ta ce, "Ka yi haƙuri uncle, na ga kamar." Tas! Ƙarar marin da ya mata ya hana ta ƙarasa abin da ta yi niyyar faɗa. Kuka ta saki tare da buɗe murfin motar. Ta fice. Sai yanzu ma ta lura, ashe tsakiyar titi ya fakin. Dan ma unguwar GRA ne shi yasa ba yawan motoci. Shi kaɗai ya hau zage-zage da masifa yana faɗin zai ga uban da zai auri Nihila yana raye. Dan ya san ƙarya ne ba ta yi wani aure ba, kawai ta faɗa wa Aisha ne. Dan in auren ne, ya za a yi ta zauna a gidansu? Hakan ya ƙara tabbatar masa da ba wani aure da ta yi, ta yi wa Aisha kora da hali ne. Wannan tunanin da ya yi ya sa shi ganin bai kyauta wa Aisha ba. Don haka ya gangara don gyara fakin ya je ya kira ta. Ai sun koma gida ya in sun koma gida ya ba ta haƙuri don ya san halin 'yarsa da zuciya. Sai dai ko da ya fito ba Aisha ba alamunta. Da sauri ya koma mota ya nufi gidan yana fatan kar ta ƙarasa ta faɗa wa Hajiyarsa abin da ya faru. Ta ƙara fushi akan wanda take yi da shi, don har yanzu ba ta huce ba. Da ka kalli yadda suke gudanar da rayuwa ka san soyayya suke yi, sai dai kowa yana ganin kamar ɗan uwansa ba zai so shi ba. Ita Nihila ta riƙe abin a ranta saboda kunya da riƙe martabarta na ƴa mace. Tana ganin in ta faɗa masa kuma ba soyayyarta a zuciyarsa fa. Nan zai daina ganin girma da mutuncinta, shi kenan ajinta ya zube. Shi ma a nashi ɓangaren yana tsoron ya faɗa mata girma da martabar shi su zube. Shi ya sa ya ƙyale ta. Sai dai fa ya faɗa wa duk ma'aikatan gidan, duk wanda ya zo neman Nihila in dai namiji ne su ce masa ta yi aure. Kowa a gidan ya ɗauka soyayya suke yi. Yayin da wasu a cikin ahalin gidan suka yi murna, wasu kuma saɓanin hakan. To masu sauraro, a nan za mu dakata. Ku ci gaba da kasancewa da kundin Hausa Novels tare da ni Maman Al'amin.